Na malamai da suka dinga shigowa wannan gari na Bauchi mai albarka da ma abokan hulɗa na ɓangarori daban-daban. Duk wanda Allah Maɗaukaki ya sa ya je masallacin Gwallaga jiya Asabar 11 ga watan 1 2025, hakika ya ga taro wanda aka daɗe ba a ga irinsa ba, musamman ta ɓangaren malaman da suka halarci wannan zama. To ganin cewa akwai baƙin malamai da suka saura wanda ba su tafi ba, domin irin dandazon malaman da suka zo suna da yawan gaske, to ciki akwai waɗanda suka ɗan saura. Wannan ya sa muka buƙaci cewa su zo wannan fili da aka saba tattaunawa da nasiha wa juna, a yi kalmomi na alheri, na fatan alheri ga al'ummar musulmai, da kuma faɗa musu wasu kalmomi waɗanda suke za su amfane su duniya da lahira. To waɗannan malamai insha Allahu tabaraka wa ta'ala suna kan hanya. Ganin cewa lokacin ya matso, akwai ɗan uzururruka kuma da ba su ƙarasa ba, shi yasa ni na yo gaba domin na tattauna da ku kafin Allah Maɗaukaki ya kawo mana waɗannan baƙin malamai namu guda biyu insha Allahu ta'ala, Dr. Umar Abdullahi Dokaji daga jihar Gombe da kuma Dr. Abdullahi Lamido wanda aka fi masa laƙabi da Amir, shi ma dai daga jihar Gombe. Insha Allahu ba da daɗewa ba waɗannan bayin Allah za su shigo cikin wannan ɗakin taro namu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin waɗannan malamai su zo, da yake munasabar zuwan su da wa'azuzzukan da aka yi jiya ma duka dangantaka ce ta wato aurar da ɗiya da muka ce shi jagoran wannan shiri ya yi. Da wannan sai nake ganin abin da za a ja hankali a kansa kafin shigowar malaman, wato auratayyan nan, aurarwa, sawan aurar da mata da kuma aurar da 'ya'ya maza, duk wannan yana daga cikin abin da shari'ar musulunci take umarni da shi, kuma yana daga cikin abin da ake samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Addinin musulunci ya shar'anta aure kuma ya ba da umarni a yi shi. Ya ba da umarni ga wanda yake da damar aure ya aure. Ya ba da umarni ga waɗanda suke damar yi wa waɗanda ba su da aure aure su ma su yi musu aure. Domin mu gane girman aurarwar a addinin musulunci. Allah Maɗaukaki ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ku aurar da al'ayama, marasa aure daga cikinku. Suka ce al'ayama jam'u ayyim. Al'ayyimu shine wanda la zauja lah, wanda ba shi da mata, sawa'un ya taɓa yin aure da ya rasa matar ko bai taɓa yin aure ba, duk ana cire shi al'ayyim. To marasa aure daga cikinku Allah Maɗaukaki ce ku aurar da su, ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikinku, wasalihina min ibadikum, da nagartattu cikin bayinku. Wato ana magana da iyayen gidan bayi, a aurar da 'ya'ya, a aurar da bayi. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, idan har kuna ganin talakawa ne su, yughnihim Allahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Allah wasi'un, mai yalwa ne, alimun ko masani. Wannan ayar Idan muka kalle ta muka yi mata fashin baki irin namu na almajirai, za mu ga umarni Allah Maɗaukaki a farko, al'ankihu al'ayama, ku aurar da gwagware da tuzurai daga cikinku, wasalihina min ibadikum, da kuma nagartattu daga cikin bayi. Wannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayar, ko shakka babu asali a shari'ar musulunci umarni yana nuna wajabci ne, sai idan akwai wani dalili na shari'a da yake fitar da shi daga asalinsa. To nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a aurar, kamar yadda malamai suka kasa aure, wato hukuncinsa kashi-kashi dangane da mutanen da za su yi auren, to haka kuma wannan umarnin yake rataya ga waɗanda suke da damar aurarwa. Su ma hukunce-hukuncen yakan bambanta daga wane zuwa wane da yanayin wane zuwa wane. Wato dai aurarwan da kuma auren duka ba a musu kuɗin goro a hukunci guda ɗaya ga kowa da kowa. A ya danganta da wanda ake magana da shi da kuma wanda ake magana a kansa. Allah Maɗaukaki da umarni ya aurar da su, a yi musu aure. To sanannen abu ne, Allah Maɗaukakin sarki baya umarni da abu sai wanda maslaharsa, wato amfanin da ke cikinsa, ko dai amfani ne zalla ko kuma maslaha ce rajiha, ma'ana amfanin ya fi yawa akan cutuwar da za a idan ma akwai cutuwar. Yana daga cikin maqasidu shari'atul islamiyya a aurarwa da kuma aura, wato mutum ya yi aure idan yana da dama, wanda kuma yake da damar ya aura wa wani da yake ƙarƙashinsa shi ma ya aura masa. To Allah Maɗaukakin sarki ganin cewa shi wannan auren yana da abubuwa da suke rataya da shi, kamar dai yadda nake gaya muku cewa malamai suna kan hanya, yana cikin wannan jawabin nawa sai gashi Allah Maɗaukaki ya yi shigowar mashahurin malamin nan a Shehu Dr. Umar, wanda aka fi sani da Dokaji daga jihar Gombe. Kamar yadda na gaya muku, yana daga ɗaya daga cikin malaman da suka yi ragowa ba su koma gida ba cikin waɗanda suka halarci auren a gidan Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Akar bakallahu, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A da yake wai na ga ba ku iso ba, sai na ce tunda Allah Maɗaukaki ya kawo ku ne sababin aurarwa, aurar da 'yarku Aisha Ibrahim Adam Umar Disina, ya ta farko wanda ake masa alkunya da ita, ana cewa Abu Aisha, Abu Aisha. Na gaya masu sauraro kafin ku zo, na ce yau Aisha dai ta girma, domin jiya Allah Maɗaukaki ya nufa an ɗaura mata aure, kuma wannan aure nata ya samu tagomashi mai yawan gaske, lura da irin wato tururuwa na malamai da ɗaliban ilimi da suke shigowa cikin garin Bauchi domin halartar wannan aure. Ya isa abin misali, wanda ya zama waliyin Aisha Ibrahim Adam Umar Disina ya aurar da ita a jiya shine babban malamin nan Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shine waliyinta. Sannan wakilin ango da ya karɓa, babban malamin nan Limamin Sultan Bello Abu Suleiman, Malam Muhammad Ibn Suleiman, shine ya zama wakilin da ya karɓa masa aure. Ai ya isa ya nuna tagomashi da ke cikin wato wannan aure da aka yi jiya. A to shi sai na ga cewa kafin ku zo bari mu ɗan tattauna da 'yan uwa akan muhimmancin aurar wannan, domin za ka ga yanayin da ake samun kai a ciki yau, sai ka ga matashi ya taso a karmakallahu yana ɗan kazar-kazar ɗin, yana ɗan bige-bigensa, kuma yana son aure. In ka dubi ayoyin Alkur'ani, umarni suke da a masa auren ma, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum. Idan ka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira suke wanda ya samu dama ya aure, ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kuma har manzo Allah na faɗan masalih, maslahohi da amfani da suke cikin yin auren nan. To akar makallahu sai ka ga wa matashi da ɗan bige-bigensa, da Allah gidansu akwai boko ne sosai, an sha boko an ƙoshi, Sai a ce sam ba zai aure ba. La'alla ko saboda ana ganin cewa yanzu bai samu irin wadatar da ake so ya samu ba, bai mallaki kaza ba, bai mallaki kaza ba, bai mallaki kaza ba. Alhali yana ɗan bige-bigensa wanda zai iya riƙe kansa har ya riƙe 'yar matarsa, amma sai ka ga cewa an tare shi, ana ganin cewa akwai wani abin da ake so ya kai. Akramakallahu, in muka ɗauki wannan ya zama topic ɗin da za mu tattauna a kansa farko, me abin da za ka iya tofawa akan wannan magana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba 'yan uwa masu kallon mu da kuma masu sauraron mu daga wannan gidan rediyo mai albarka, mai suna Albarka Rediyo, 97.5 FM Bauchi. Allah Ubangiji ya yi wa gidan rediyon nan albarka.
Amin.
Yau a wannan lokaci ba muryar wanda kuka saba ji kuka ji ba, da ya dace a ce Dr. Ibrahim Adam Disina shine a wannan guri ko?
Haka ne.
Sai kuma ya zamana abokanansa ne, aminansa ne ake sauraro a wannan guri mai albarka. Saboda munasaba ta auren 'yarmu, wanda wannan auren ya sa mun soke abubuwa da yawa, programs da yawa. Ina ga Malam Usman, muna tare da kai a Nijar wani sati, sati da ya gabata.
Haka ne.
Kusan program ɗinmu ya dace mu ƙara kwana ɗaya ko kwana biyu. Kai da Professor Mansur kuka ce gara ku yanke don a dawo shirye-shiryen auren nan.
Gaskiya ne.
Ni aka bar ni in wakilce ku a can, ku ku wakilce ni a nan Najeriya.
Gaskiya ne.
Wanda sai da na nuna muku rashin jin daɗi, na ce za ku min wannan warayyar.
Gaskiya
Ya dace ni ma da ni za a dawo a yi wannan shirye-shiryen, amma inna sa'yakum la shatta. Al'amuran mu iri ɗaya ne. Su suka taho garin Bauchi don shirye-shirye, ba don komai ba, don nagartan wannan bawan Allah abokinmu Dr. Ibrahim Adam Disina, wanda gaskiya ya ga kara ta abokanai da aminai da 'yan uwansa da jama'arsa da jama'ar garinsa sun nuna masa kara, ba don komai ba saboda shi ma mai nuna kara ce. Malam Ibrahim Disina, Allah ya albarkace ka.
Akramakallahu, kar in yanke ka.
Na.
Wato wannan gaɓar ta farko, wannan gaɓar da ka ɗauko tana da muhimmanci kuma dama za mu yi magana a kanta.
Na.
Amma wannan gaɓar tunda na ɗauko ta, masu sauraro suna sauraron mu yanzu, suna jin jawabin kansa.
Na.
Ka ɗan amsa mana ko ka ɗan tofa akan wannan magana, sai mu je next level, in ji masu faɗa da faɗa.
Na. To, uzuri na hali da ake ciki yana daga cikin uzurin da za a kalla a ce matashi ya samu jinkiri na yin aure, yadda aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamace ta, ya ji baya so, baya tare da ni. Ana cewa in ana so a gane alamar mutumin kirki ko yarinyar kirki, yaron kirki shine zaka ji yana gaya wa iyayensa, ni fa aure nake so, ni fa ina so a mun aure, ni fa ina so na yi aure. Wannan ne ce yaron kirki ne, nitsatse ne. In dan banza ne, ba abin da ya dame shi. Haka alama ta yarinyar arziki shine zaka ga tana nuna alamu na za ta yi aure, tunda mu a kunya na musulunci da kunya na al'ada, mace ba za ta fito ta ce ni aure nake so ba, amma namijin ya faɗa ba damuwa ba ne. Amma akwai alamu da yarinya za ta nuna, iyayenta mata za su gane wance fa so take aurar da ita, sun san yadda suke su gane. So aure a zamanin baya na rayuwar mu ta Hausa Fulani ko 'yan arewacin Najeriya ya saba da yanayin yanzu. Matasan yanzu, ala gafarta malam, akwai dalilin da ni ina discouraging a yayiɓo musu aure ba tare da sun samu wani makama ba, sun ɗan samu wani abu na sana'a, sun samu abin da suka riƙe ba. Yadda wasu suke ba da uzuri, bani da kaza, bani da kaza, to lalle matasanmu ne yanzu a bar su sai sun samu kaza ɗin nan. Domin in mun duba da ba yaro babu wani abu da yake riƙe da shi na sana'a ma za a masa aure. Saboda me? Akwai bambanci tsakanin matasan da da na yanzu. Malam Usman, kai ka sani, dukkan mu mun yi gardanta, mun yi almajiranci. Ya muke da malamanmu? Za mu je gona, za mu yi wanke-wanke a gidan matar malam, za mu yi wa malam wanki, za mu je gonan malam. Akwai lokacin da ake ba mu hutun sati 3, wannan duk gona muke tafiya. Idan muka ɗan tashi, mutum ya yi saukan Ƙur'ani, in ya dawo gida, algatu malam, gonan babansa, ɗawainiyar mahaifinsa. Kusan rabin abin da mahaifi yake ciyar da iyalansa a gida da kai ake yi.
Haka ne.
To da haka in an tashi maka aure, me matsala?
Babu.
Sai a ce kawai lokaci ya samu mata, wani ma bai sani ba, za a ce an sa maka jibi za a maka aure, saboda da kai za a tafi gona. Amma matasan yanzu, ala gafarta malam, duk abin da za je su nema, Uban ma bai san me suka samu ba, za su je su ci indomi ne. Ba sa cin abincin gidansu. Ta yaya uba zai daiwa wannan yaron aure? Saboda haka matasa, ku tashi ku yi karatu, kuma kafin ku gama karatu ku nemi ɗan abin da kuka san zai iya riƙe mutum uku, tunda yanzu zamanin ya canja, ba a taimakon iyaye. Wanda kuma Allah ya sa yana taimakon iyayensa, abincinsa haɗe yake da na mahaifansa. To kar mu ke manta al'adunmu, a yi wa mutum aure ya ci gaba da 'yar sana'arsa, ana ɗan riƙe shi na tsawon shekara. Shi yasa ai lalacewan yara na yanzu ba sa taimakon iyaye, ba a haɗa kai da iyaye ai abu, aka kawo mana harkar gara-gara ɗin nan. Wai yaron an masa aure sai an masa gara ta shekara guda. Dan me? Kafin ya cinye abincin ya ɗan shirya. To yanzu fa na yanzu in suka cinye abincin fa wani kame-kame ake komawa ai. So da haka ina so in ga an yi aure da wuri, matashi shekara 18 zuwa 20 ya yi aure, amma ya zama a sama musu tsari, su sama wa kansu tsari. Babu zamanin da ya zo na karantar da sana'o'i kala-kala. Wallahi gyaran waya ɗin nan kaɗai ya isa matashi ya riƙe kansa. Sai da waya ɗin yake bi. Mu ne fa muke da al'adu da karantarwa na musulunci mai kyau, amma sai muka bari waɗanda ba musulmai suka ɗauka. Yaro Ibo ko Bayarabe zai zo ya yi NYSC a nan ƙasar, yana gamawa in ya koma garinsu zai je ɗauki jarida. Yana bi yana roƙo a hanya, a taimake ni a sai jarida na samu abin da zan ci abinci. Mu kuma girman kai, yaro sakandare ya gama ba zai je zaman shago ba, ya lalata kansa, ya abin nan ɗin kansa, ya zama ɗan kwaram, ɗan roƙo. Sai dai ake bin 'yan siyasa, ana baka naira 20, naira 30, ka ci indomi ka je kwanta. Da safe ka rasa yadda za ka yi, mutum ya yi ta juyi. Irin wannan ba za a ƙarfafa musu cewa ku tashi ku yi aure ba, sai dai mu fara cewa ku tashi ku nemi sana'a, ku riƙe mutuncinku, sannan a fara maganar aure. 'Yan mata kuma a daina yaudaran su, mu daina ruɗin kanmu. Yarinya ko sakandare ta gama, in ta samu miji na gari, wallahi aurar da ita. In karatu ake so ta yi karatu a gidan mijinta, a samu mijin da aka san mai mutunci ne, ba zai alkawarin ƙarya ba, a ɗauki yarinya a kai ta. So wannan duk muna kawo muku ne a munasaban auren yarmu Aisha Ibrahim Disina. Allah Ubangiji ya musu albarka, yau auren albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗin wannan jan hankali ta ɓangarori guda biyu duka da shi dokta ya yi. A dole ne ya zama na cewa, shi yasa a farkon magana dama na ce ya zama na cewa mutum yana da abin yinsa.
Masha Allah.
Mu nan da yake la'alla kai da yake da Gombe kake, mu muna da wata matsala a nan, la'alla mun shan bamban da wasu a nan Bauchi. Za ka ga cewa yaro ya taso gidansu ba ma wasu gidan ba ma wani ɗan boko ba ne su. Amma kasancewan sun taso gari da yake aka na son boko, yaro ya yi school, ya ɗan diploma, ya NCE, sai ya ga cewa a yanda yake tafiya ɗin nan yana ganin cewa fa ba shi da halin da zai ci gaba da wannan maganan karatu ɗin nan. Amma yana da sana'a, ya iya bige-bigen sa, kuma yana riƙe kansa har yana taimakon wasu. Amma sai ka ga wasu iyaye sai su keke gasha in ya ce yana son yin aure a wannan yanzu, sai su ce a'a, dole sai yayi digiri. Kuma fa kar ka manta, lokacin da zai tafi fa ya zagaya tafi iskanci, ba sa tare su.
Da ruwansu.
Ba su iya tare shi ba. Zai fita ya tafi iskanci, yayi kaza, yayi kaza, tunda yana bige yana samun kuɗi, yana da damar da zai iskanci. To in har kaga ya ce bari ya zo ya tara, zai iya tara kuɗinsa, kuma kana ganin zai iya riƙe kan zai aure, to bai kamata a ce kuma kai uba a lokacin ka ce ba zai yi ba.
Ce zai aure. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne,
Dole sai ya kai wani mataki kaza, mataki kaza. Ya kamata mutum ya duba kansa lokacin da ya aure shi haka yake.
Haka ne.
Amma kaga shine abin da abin nan Allah madaukake yake cewa an yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Ai yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin hadisin al-Imam Ahmad da yake cewa thalafatun haqqun ala Allah aunuhu, mutane uku Allah madaukake zai taimake su. Akwai annaki yuridul afaf, mutumin da ya aure dan ya kama kansa. Bari mu baka wani misali, dokta.
Na.
Sai mu je gaba ta gaba. Wani ne lokacin muka taso da shi cikin abokanmu, ya gama secondary school, ya zo ya haddace Alkur'ani, ya dan kama sana'arsa yana bige-bige, sai ya ce aure yake so. Kanin babansa yana so ya boko, sai ya kira shi ya ce, wane, gaskiya ni yanzu ba na so ka auren nan, tun da Allah ya sa yanzu ka yi secondary school kuma ka shiga ka haddace Alkur'ani, ana ta sha'awar ka anguwa, dan Allah ka je ko Islamic studies. Shi a wajen Islamic studies ka san ko ne.
Ko ne.
Ko Islamic studies ka je ka yi digiri ɗinka, in ka yi digiri sai ka dawo sai ka aure. To ya ce, baba, na gode da wannan shawari da ka bani, Allah saka maka da alkhairi. Yanzu baba, yanda ka ɗauke da ka sa na karatun boko nan na yi, ana ta yabo na unguwa, ana cewa ni yaron kirki ne, kuma ka sa na haddan Alkur'ani Na yi, ana ta yabo na, ana cewa yaron kirki ne.
Nayi.
Ina da yan sana'ata har ina taimakon wani, duk ana cewa yaron kirki ne. Yanzu kaza mutum kaji an ce na yi wata ciki wata yarinya unguwa.
Ya za a ce?
Wallahi sai ce inna lillahi wa inna ilaihi, a'a, je kai aurenka.
Shikenan.
Je kai aurenka. To wannan kaga shine abin da ya kamata a ce mutane su dai tashi.
Ni abin da na fi kyama, na fi ƙi shine kaga cewa mutum baya aikin fari balle na baƙi.
Jazakallahu khair.
Rayuwar nan yadda Allah Maɗaukaki ya raba ta, ba zai a ce yadda wane ya yi digiri a ce kowa ya yi digiri ba, zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani zai yi digiri, wani zai yi digirgir a wani ɓangare. To haka rayuwar nan take, musamman kuma ɓangaren mata da ka faɗa nan kan shine abin da ya fi muni. Yarinya ta isa aure, ta balaga, har ma ta rinƙa ɗan nuna wa iyayenta ita za ta yi karatun, amma a mata aure ta ci gaba. Amma wallahi wasu iyaye sai kamar su kangare su ki masa aure. Allah Maɗaukaki ya kiyaye ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Haka rabakallahu, point ɗin da ka ɗauko ɗazun nan yana da muhimmanci.
Lallai ai ka ƙara haskakowa sosai.
Mm.
A nan gurin zan yi kira wa iyaye su ji tsoron Allah.
Na'am.
Ga waɗanda aka san 'ya'ya ne sun samu ɗan wani abu na madafa, suna da rufin asiri.
Mm.
Wani yaron fa za ka samu, kamar yadda na faɗa na ba da misalin a baya, a yanzu ana samun yaran arzikin da suna abubuwan da suna taimakon iyayensu.
Mm.
Wani yaron ma za ka samu 50% na gidan iyayensa ɗan abin da yake buge bai gefe shi yake riƙe da gidan.
Haka.
Dan Allah wannan aka ba shi dama ya yi aure, ya zo ya mannu da mahaifa, a ɗauko al'adar mu a ce zo ka yi aure a cikin gidanku.
Mm.
Ko?
Mm.
A so mu haɗa kai mu taimaki juna, a ɗan bashi yar gararsa ta shekara guda, a ce shekara guda ba zai taɓa jarinsa ba, zai je ya ci gaba da juyawa. Wannan ka samu masa rufin asiri.
Gaskiya.
Sannan faɗin Allah madaukakin sarki, inna sa'yakum la shatta.
Mm.
Hanyoyin ku fa daban-daban ne.
Gaskiya.
Yauwa, yadda wancan Allah ya sa arzikinsa a boko, ba kowa sai a ce sai ya je ya yi boko ba. Wannan boko bokon da aikin gwamnati nan da muka sa, kai ba fa ma'aikacin gwamnati mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Duk ma'aikacin gwamnati talaka ne. Duk mutumin da wai yana zama sai wata sai wata abun shigowa ya wannan ai talaka ne.
Ko da a gidan rediyo yake aiki?
Ko a ina yake aiki, ko a ina yake aiki, a ce sai wata ne kuɗi, wallahi kai talaka ne. Amma mai kuɗi shine wanda yau zai fita zai samu abin da za a ci yau, ba shi da matsala, zai samu na gobe, wataƙila jibi in ya zo zai iya samun na sati. Wannan shine mai kuɗi, wannan shine mai juyawa. Amma yanzu duk mun tafi kowa aikin gwamnati, kowa aikin gwamnati, kowa aikin gwamnati.
Mm.
Profesoci nawa a wajen ɗan kasuwan da bai yi sakandare ba suke cin bashi?
Ƙwarai kuwa.
Su nawa? Ga sunan da yawa. Waɗanda suka gama digiri nawa sun je sun gama digirin amma babu abin da za su iya juyawa, ba su iya juya taro ko sisi ba. Saboda haka in wancan sun tafi can, wayannan kuma sun riƙe nan. Iyaye kar ku zo ku takura su, su nuna suna so ku hana su. Balle ma uwa uba mata. Zan ba da wani labarin wata yarinya.
Mm.
Wannan yarinyar yarinya ce zakakuriya. Tun primary school ɗinta tana da ƙwaƙwalwa. Ta gama secondary, result ɗinta mai kyau. Ta samu mijin aure. Ta zo ta gaya wa iyaye, ta ce ni fa wanan nan da ya zo ya nemi izinin ku, ni ina son sa a aura min shi, har ta faɗi haka. Haka ce a'a, sai yadda yayarki ta yi digiri ke ma sai kin yi digiri.
La hawla.
Aka hana ta auren bawan Allah nan. Bawan Allah nan ya je ya yi aure. Yarinyar nan duk wanda zai zo ya tsaya da ita a kore shi. Ya zama na yarinya ta yi 100 level, 200 level, 300 level, sai ta samu lalatattun ƙawaye.
Subhanallah.
Yarinyar nan ta zo ta samu ta shiga, ba ta zama fasika ba, amma take faɗa bayan ta gama digiri ne fa yarinyar take tambaya halin da ta shiga ciki.
Mm.
Ta ce malam, sai da ya zamana ba zan yi bacci ba sai na ɗauki fim na lalata na kalla, ni ba yi zan yi ba, amma saboda na rasa inda zan sa kaina.
Mm. Allahu akbar.
Ko yanzu ba wanda za su aure ni sun watse, kowa na gama digiri ma tsoro na yake ji. Ana digiri gidanmu an san ba za a abin nan ɗina ba, saboda haka zan yi kallo na ne ta kallo na, har ya zamana wani abu kamar depression ya samu yarinyar nan.
Subhanallah.
Wallahi yarinyar nan yanzu ta gama digiri, wallahi shekaran ta kusan 5 da gama digiri, wallahi ta rasa mijin aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta rasa mijin aure. Wane ne zai daga mutum ya zo ta gama digiri, yaushe ta gama digiri? A ce shekaran ta 5 da gama digiri, sai mutum ya ce ga ta kyakkyawiya shekara 5 ta gama digiri ba aure ta ba, akwai wata matsala.
Akwai wata matsala haka zai ɗauka.
Kuma galibin abin da ake bincike aka ce yarinyar nan ba a santa da wani abu na fasikanci ba, amma har ta je ta sa kanta za ta buɗe fim na banza, za ta buɗe kaza, za ta buɗe kaza, za ta kalla.
Zai ɗauka.
Da kanta take cewa addu'a take, tana azumi, tana sallah, Allah ya cire mata wannan masifa din. Wannan fa a wata kenan wanda wannan abin ya faru.
Ƙwarai kuwa.
Akwai yarinyar da kuma ita tana 300 level, ta samu mijin aure, uban nan ya zo ya ce ba za ta yi auren nan ba, kuma ga wanda ta samu. Ta ce malam, in na gama digiri ɗin nan, waye ina da tabbas wannan bawan Allah zai jira ni? In ma ya jira ni a lokacin, ina da tabbas ba zai canja ba ya auri wani, ya auri wata.
Mm.
In ya auri wata, wa nake tsammanin zai zo ya aure ni? So iyaye a kula da wannan babi din, a kula sosai.
Mm.
Allah ya mana jagoranci.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Akarmakallahu, gaskiya ne kowa yake garin Bauchi Ya ga irin dandazon da aka yi jiya. Tun daga ranar Juma'a wa'azin da aka yi a masallacin Malashi, haka aka zo a jiya ran Asabar aka gabza. Ni idan iya cewa ban taɓa ganin wani zama da aka yi malamai daban-daban masu yawa waɗanda suka yi yawa suka yi karatu a masallaci a lokaci ɗaya irin wannan ba. Kai kana daga cikin malaman da suka yi karatu jiya nan. Me ya sababin da ya kawo wannan taron dandazon malamai da aka yi jiya?
To, na fara tattaunawa ɗazu, Malam Usman ya tsaye da ni, ya ce dama za a iso gaba ɗin. Wallahi duk wanda zai yi wani abu na murna da farin ciki, domin ana cewa in kana so ka gane nagartar mutum, wani abun farin ciki ya same shi ko wani abu na damuwa ya same shi. In na damuwa ta same shi, zaka ga waɗanda suka zo taya shi damuwa ɗin nan. Idan na farin ciki ya same shi, za a gane nagartansa ga irin jama'an da suka zo. Malam Ibrahim Disina amini ne wanda an tashi tare, tun a tashi mun san shi da ƙoƙari ta ɓangarori da yawa. Ɓangare na farko, mutunta jama'a. Ɓangare na biyu, bai da reni a kansa na abin da zai zubar masa da mutunci ba. Ya yadda da ɗan kaɗan da Allah Ubangiji ya bashi, lokacin da Allah ya buɗa masa kuma ya yadda ya faɗaɗa. Ba mugu ba ne. Duk abin da Malam Ibrahim Disina zai samu, wallahi sai ya yi tunani, waye nawa da nawa da nawa da nawa. Mu mun dawo Madina tare da shi, amma ga iyalanmu a cikin gida, muna Gombe, zan taho da ni da Professor Rashid da Malam Abdullahi Abubakar Lamido da ni, mu zo Bauchi, mu tafi Disina, mu je gonar bawan Allah ɗin nan, mu gaisa da dattijo. Kar ka manta, muka shiga Disina za a ciyar da mu abinci, za a yi mana abu. In muka taso, wallahi za mu dawo da kifi, malam, da za ka yi sati 3 a gidanka kana ci. Za ka ɗauko tumatiri busasshe da tattasai busasshe a saka mana katan katan wanda ya noma a gonarsa. Kar ka manta, har 'yan shekaru bayan nan fa, kai dai ka sani, kana shiga ka ci arzikin da Allah ya ba wannan bawan Allah ɗin. To haka aka yi zaman lafiya da shi a university, haka har yau ɗin nan. To wannan auren sai ya gane alkhairin da yake yi wa al'umma da sakin zuciya da wankewan zuciya, wanda ba ka tsammani za ka ga sun zo wannan wajen biki din. Wani ma ka manta shi cikin abokanai, sai gan shi, ah, ashe wane ne? To nagarta ta wannan bawan Allah. Saboda haka ni babban kira da zan yi, ‘'ya'yansa, wallahi kun samu uba. Allah ya ba ku uba, uba mai nagarta. Ku tsaya ku ƙara kula irin tarbiyyar da yake baku. Ko a san irin tarbiyyar da Malam Ibrahim sai da yake. ‘'Ya'yansa galibin su mahaddata Qur'ani ne, wanda a boko Aisha tuwan take da shi result mai kyau. Alhamdulillah, mijin da ya aure ta bawan Allah wanda yana yi wa sunna hidima, ma'aikacin Sunna TV shekara 10 ba a taɓa jin wani abu ba. To irin zaɓin da ake so kenan. Wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Insha Allah muna fatan a samu jikokin da za a ke nuna su ana kwatance na irin alkhairan da mahaifinsu suka bari sun ninninka da izinin Allah. Saboda haka muna cike da farin ciki yadda ka bada misali wanda ya bada auren Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, a ce wanda ya karɓi auren kuma Sheikh Suleiman Abu Suleiman, limamin Sultan Bello, wanda ke nuna nagartan tayi nagarta. Wannan auren muna addu'a, ya Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure din. Sauran 'ya'ya namu da suke gidan Malam Ibrahim Disina da sauran 'ya'yan abokanai gaba ɗaya da 'yan uwa, Allah Ubangiji ka azurta su da mazaje na gari da kuma mata na gari. Mazan Allah ka ba su mata na gari, matan Allah ka ba su mazaje na gari. Allah ka albarkace su gaba ɗaya.
Amin.
Na'am.
Akarbakallahu, na san Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da yana teburin nan yau, dole ne zai yi godiya wa al'ummar da suka halarci wato wannan aure da aka yi da 'yarsa.
Haka ne.
Malamai da abokai da 'yan uwa da dangi da abokan hulɗa da suka dinga shigowa suka dinga dandazo. Na san cewa da yana teburin nan yau, tun da jiya aka yi wannan abun, da daidai ne lokacin da zai masu godiya. A matsayinka na aboki wanda kuka yi gwagwarmaya tun ba ku fara furfura ba, gashi har yanzu duk da
Haka ne. Har ya fara furfura sosai.
To ya kamata ka ci ka ari bakinsa ka ci masa albasa. Wani irin godiya?
Wallahi in nazo godiya ta za a yi mamaki. Ni ta inda zan fara, wanda jiya na ji yayi wani abu makamancin haka. To ni ma dama a rayuwata irin wanda yana burge ni. Akwai wani babban mai kuɗi da ya aurar da yarsa, sai aka ce a dukkan mutanen da suka baka gudunmawa, wa ya fi burge ka? Sai aka yi shiru, sai ya yi shiru, sai ya kaɗa kai, Sai ce zan ba ku mamaki, to ni ma ina son ba da mamakin.
Na'am.
Sai aka ce ka ba mu, ka gaya mana waye. Sai yake cewa mai gadinsa. Ya ce duk wanda suka masa zumunci a auren nan ba wanda ya fi burge shi irin mai gadinsa.
Mai gadinsa.
Sai aka ce me faru? Sai ce wallahi huhun goro ya kawo min. Kar ka manta mai kuɗi ne fa, akwai wanda ya bashi miliyan 50, miliyan 100 misali kenan, miliyoyi. Sai aka ce me yasa? Sai ce iya zumuncin da zai iya kenan yayi nasa. To wallahi cikin waɗanda suka burge ni a bikin gidan Malam Ibrahim Disina shine yan uwansa da suka zo daga Disina.
Allahu akbar.
Mota 31.
Allahu
Mota fa, mota 31. Kuma abin da ya faɗa, wani zai zo naira 200, ai abin nan 2,000 zai zo ya ce ya miƙa wa iyali ya ce ga gudunmawa na, saboda me? Appreciating ɗabi'a ta Malam Ibrahim Disina. Waɗannan ne su nake fara yi wa godiya da fatan alkhairi. Sai na biyu, 'yan social media. Kaga dai malamanmu sun yi ɗawainiya, amma yadda muke samun daga ni har kai waya da kira, malam mun samu fa'ida, malam an yi kaza, su wane ne?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Aikin da yake yi da yaran da suke ƙarƙashin sa, mutanen social media ɗin nan, har da Albarka Rediyo a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Aka yada. To wannan ni shine ta ƙasa, zan ɗauko na biyun su kenan, amma fa su ne a sama ne. Sannan sai ka ɗauko malamai da suka zo suka nuna masa kara. Malaman nan akwai malamansa irin su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Abubakar Birnin Kudu, irin su Sheikh Abu Suleiman ɗin, Dr. Abu Suleiman Muhammad Suleiman, limamin Sultan Bello. Waɗannan categories na malamansa. Sai kuma categories na yayunsa iri na. Eh? Ai mama ta ce na girme shi.
Gaskiya ne.
Ta ce ni yayansa ne, kuma ikon Allah ya riga ni fara furfura. To sai sa'anni abokanai irin mu, sai kuma na ƙasa waɗanda mun ga mai Madina ma, sannan wasu suka je. Wallahi duka waɗannan an haɗu. Sai kuma ƴan uwa waɗanda an yi sauran universities da waɗanda suka haɗu a colleges. Guri ya cika, ala gafarta malam, da fatan alkhairi. Uwar taron nan, masallacin Gwallaga, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, waɗannan bayin Allah yadda suka zama masu masaukin baƙi, Allah Ubangiji ya musu albarka.
Amin.
Akwai manyan manyan adansa waɗanda irin su Abdulmumini Shafa da Alhaji Yakubu Shafa, waɗannan bayin Allah fa jazahumullahu khairan, da dai sauran waɗanda ban ambata ba, makwabtansa, jama'arsa na aiki. Wallahi duk waɗannan muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a, ba wanda zai iya saka musu sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
Na ƙarshe, Malam Usman, kai da kake min tambaya, wallahi irin gudunmuwan da ka bayar muna, a'a, ai abin da na gani ne, wa ma shahidna illa bima, ka ƙara samun mana. Ai malam muna tare da shi a Nijar, amma wallahi za mu yi minti 30 muna wani abu, to kuma zai minti 30 yana coordinating, yana waya, yaya wannan abu kaza, kwamiti kaza, an taɓa kwamiti kaza, ya ce kai fa kwamitin ka kai za ka yi kaza. Ni tun daga can aka bani responsibility. Tun da muka dawo a kwanakin auren nan, bawan Allah nan, kai baka zauna ba, kuma ka ji abin da aka faɗa da kai da jama'ar Bauchi, yadda suka nuna kara wa baƙi, ko kuma yadda kuka nuna kara da tsari. Umar Shehu Alƙali Dan Maliki, na masa magana, nake cewa Malam Umar, ba jiya da yau da safe ne nake masa waya, na ce Allah ya muku albarka, kwamitin ku da kuka yi aiki a can baya, wannan kwamitin experience na baya ta sa an samu abubuwa da yawa, inda wani auren zai sake taso mana za a sake ganin abin mamaki. Wallahi ina muku fatan alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya muku jagoranci, ya mana jagoranci gaba ɗaya. Wannan a madadin abokina, ina yin fatan alkhairi gaba ɗaya. Na.
Malam Muhammad Sani, yau ina ganin idan muka cinye filin da jawabai ba mu laifi ba ko? Dan gabar da nake so mu taɓo ta kusa da ƙarshe, karamakallahu. Wato na lura in ka kula saƙonnin da malamai suka isar a jawabansu tun daga ranar Juma'a har zuwa ranar Asabar, duka yana da alaƙa da abubuwa guda ɗaya zuwa biyu. Na farko, jan hankalin dukkan al'ummar musulmai yadda za su rinka taimakekeniya a tsakanin junansu da irin alkhairi da albarkar da ake samu idan har ana taimakawa juna. Gaba ta biyu kuma shine tun da harkar ta malamai ne da ɗaliban ilimi da almajirai, to su a wajensu malamai da masu da'awa yaya za su rinka ba wa junansu gudunmawa, wai wani irin haɗin kansu, wani irin tasiri da cewa wannan al'umma. To ina so ka ɗan ƙara mana haske
Jiya na fara wata gaba da kuka bani na ɗan yi magana, na yi minti 9 aka katse ni. Na kawo wata magana.
Ba wanda ya samu minti 9 sai kai.
Sai ni ne wallahi. Ai sai ya sa ni da muka fito kowa minti 5. Akwai Malam Guruntum, Allah ya kara masa daraja, Malam Guruntum minti 3 da rabi ya samu, amma ni na samu minti 9.
To ka gani.
Shi yasa nace ni dan gata, ni dan gata ne.
Ka ɗauki ƙwallon ai.
Akwai gaba da na taɓo wanda take nuna Muhimmancin taimakekeniya yanzu ma zan ƙara taɓa ta. Ya ƴan uwa, musulunci addini ne mai daɗi. Ƙabilunmu ko kuma al'adunmu, wallahi al'adu ne mai kyau. Malam Usman, da idan mutum zai yi aure, akwai abin da ake ce masa aikin gayya. Gidan da zai yi auren za a je a yi shara, haɗuwa ake gaba ɗaya. Idan yana sana'an hannu ne, to za a kashe wuni guda, sai a ce aikin yau wunin gaba ɗaya kowa ya haƙuri, abin da aka samu za a ba wa ango ne. Ba zan manta ba, a wurarenmu kamar Gombe, da can baya ne fa, yanzu duk an jefar da waɗannan abubuwan aikin taimakekeniyan juna. Ana yi amma ba ta irin wancan ba. Akwai masu aikin fasa dutse, za su fasa dutse, tifa ta ɗauka ta je ta sayar, ko a zo a saya gunsu a ɗauka. To na san su wannan, idan aka zo wani zai yi aure, sai a ce za a yi aikin kwana 3. Wallahi duk kwana ɗaya za a samu tirib guda, wanda kuɗin tirib guda kuɗi ne mai yawa a wancan lokacin.
Allahu Akbar.
To yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, a sa a zo a kwashe, sai a ɗauki kuɗi sai a danka wa ango, a raba wanda za a tarbi amarya, irin sallaman amare da wayon da ake na al'adan nan, wannan kuma a ɗauka bashi, sai a yi aure cikin lafiya, taimakekeniya. Wayannan abubuwan yanzu ya canja yadda ake, ana tura gudunmawa ne, wannan ya ba da nasa, wannan ya ba da nasa, wannan ya ba da nasa. A wannan aure din mun ga irin wayannan taimakekeniya na juna din. Kamar yadda wani ya faɗa, wallahi Malam Ibrahim Disina ba zai iya ɗaukan kashi 1 bisa 10 na auren nan shi kaɗai ba.
Gaskiya.
Amma al'umma ta so, wannan ya ɗau wancan, wannan ya ɗau wancan, wannan shi fa ba ruwansa. Sai dai ya je ya taya ya karɓi mutane a ina fatan alheri, bai san ya aka yi ba, bai san waye sauka a waje kaza ba, bai san waye sauka, duk jama'a iyaka yan uwantaka kenan. Abinci fa, yau an zo ɗaki na da asuba ƙarfe 8. Ana ta kiran waya na ina bacci, yan uwa masu raba abinci sun zo. Mun shigo garin nan, masu ba mu hotel sun zo suna neman mu.
Allahu Akbar.
Ana cewa waye ba a ba, ko da jiya kai magana cewa Abdullahi na ya sauka.
Haka. Gaskiya ne.
Na ce Abdullah ba shi da ɗaki, ya ce a'a, akwai ɗakin da muka ware musu. Ka duba yadda aka yi coordinate. Malam Disina zai iya aikin nan? Ba zai iya ba, yan uwantaka.
Ba zai yiwu ba, zai yiwu.
Abu na biyu, na taɓa wata gaba, Abdullahi dan Mubarak, saboda haɗin kan malamai, ya kasance ya ce ba dan mutum biyar ba ba zan yi kasuwanci ba. Ya ambaci mutum biyar ɗin nan duka malamai ne, hamshakan malamai. Shi yana kasuwanci, shi ma babban malami ne, kuma duk ya fi su, duk ya fi su ilimi, amma yana yin kasuwanci dan ya ba su abin da za su ci a shekara. Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Uyayna, Muhammad ibn Ismail ibn Ismail ibn Ulayya, da Fudail ibn Iyad, da Muhammad ibn su biyar.
Na'am.
Su biyar. Wa'annan mutum biyar ɗin shi yake sponsorin gidansu.
Allahu Akbar.
Dan kar ilimi ya tozarta, dan kar karantarwa ta samu tangarɗa, dan kar a zubar musu da mutunci. To gabar da ban faɗa ba a jiya shine jan hankali ga masu kuɗinmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Tsakani da Allah, masu kuɗinmu masu hannu da shuni, wanda Allah ya ba su rufin asiri da shugabanni, su ma suna neman irin albarkan nan da Abdullahi dan Mubarak yake nema. Zaka samu wani mai kuɗi, shi damuwansa kawai, malam wane motarsa tsohuwa ce. Duk inda na san ana shiga wa'azi, malam da tsohuwar motar nan yake shiga. Ya iya zuwa guri motarsa ta lalace, sai ce wani wallahi wani ba a san har yau akwai mai malamin da na san an saya masa sabuwar mota. Kame kame muke mun rasa waye sai motar nan. Sai a ce ana jin wane ne ya saya.
Allahu Akbar.
Sai an fara ce kai, ba shi ba ne, wane ne. Damuwarsu sun sayi mota sun bayar malam ya shiga wajen da'awa ba tare da ya samu matsala ba. To yadda malaman suke haɗa kansu suke wannan taimakekeniyan, wallahi akwai masu kuɗi masu yawa da masu mulki masu yawa wanda su kuma damuwansu ta ina za su ba wa malami gudunmawa, ta ina za su ba, kuma wai su ba malamin suka bawa fa, a da'awar suka bawa.
Allahu
Wani ya ce a malami makarantansa tana da matsala kaza, ni bari in zo in ba da gudunmawa abu kaza. Malami gidansa yana da matsala, abincin da za a ci, zai tsaya neman abinci ne ko zai tsaya da karantar al'umma, karantar da al'umma? To wannan ita ce gaba da mu haɗa kai wajen ciyar da harkar karantarwa ɗin nan.
Gaskiya.
In ka taimaki malami ba gangan jikinsa ka taimaka ba, abin da Allah ya bashi kake taimakawa don a yi mai kyau. Akwai wata bayar Allah, ina addu'a wannan bayar Allah, Allah ya mata albarka, tana cikin yankinmu na Yola Yola ɗin nan.
Gaskiya.
Ita aikin da take yi, wallahi 'yan social media take bibiya. Duk karatukan mu tana ji, amma sai ta ce karatun wane waye mai kula da social media, sai a ce wane ne. Ya za a nema min numban sa? Sai a nema. Sai ta ce wata 3, datan wata 3 ne zan ɗau nauyi.
Allahu Akbar.
Wallahi ba mamaki wasu karatuttukan da ake ɗauka, Allah da ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Saboda na samu wajen mutum huɗu da in na kawo magana ta ce malam ni ma ita ke saka min data.
Malam, wallahi ita take saka min data. Ita Allah ya ba su rufin asiri, ya ba su kwanciyar hankali. Ta ce, "Malam, mu mun tashi ba mu yi karatu ba, amma muna sauraron karatu. Malaman nan ba mu da abin da mu za mu musu, to bari mu yi yadda za a yi a yaɗa karatunsu." To malam, shine kira da nake akan wannan wajen taimakekeniya, kowa ya shigo. Malam, da kai ne muka je gidan wata 'yar uwata a Nijar.
Haka ne.
Wannan kira ne ga wallahi mai karantarwa, a tsaya a samu albarkan karantarwansa, ka sa gudunmuwanka, kai ma ka bada albarka. Wannan baiwar Allah, oh, ka dawo ne da Barista Ishaq ne.
Na'am.
Da Barista Ishaq ne. Mun je gaishe ta, kawai aka ce malaman Najeriya ne suka zo, malaman Najeriya. Mun zo za mu tafi, suka ta ce tana roƙon abu ɗaya. Muka ce mai? Ta ce a taimake ta a ja sallan magariba a gidanta.
Allahu.
Mu yi sallan magariba ta bi mu.
A cikin gidan.
Wallahi malam, ni da Barista Ishaq na Kano. Malam, sai ga gida ya cika da sahun mata.
Allah.
Duk makwabta su malam za su ja sallah. Muka gama sallah, matan nan ta rasa me za ta yi, ta je ta ɗauko mana bargo na gidanta. Kana kallon bargon nan ya ɗan tsufa, ta naɗe guda biyu. Ta ce, "Malam Dokaji, ga naka, malam na Kano, ga naka." Ta ɗauko kuɗi. Ni fa ina shirin in samu me zan basu ne. Sai naga ta ɗauko kuɗi, kamar a Najeriya mu ce ta ɗauko ₦50. Sai ta ɗora min akai. Sai na ji ido na zan yi kwalla. Ita albarkan malami da yake karantarwa, ni ma in samu. Da na ɗauko shi, sai na ce, "Barista, zaɓi." Sai ce a'a. Sai wani ya zo ya ce, "Malam, bari bari." Ya karɓa, sai haka, sai haka, sai ya rufe ido.